Ko kun san abin da yake faruwa tsakanin bankin GT Bank da sananne a social media, wato Very Dark Man? Shin an taɓa cire muku kuɗaɗe ba tare da sanin dalilin ba? To ga abin da ya faru tsakanin mahaifiyar Very Dark Man da kuma GT Bank. Very Dark Man, wanda mutane suka fi sani a social media, ya fito ya bayyana cewa ana cirewa mahaifiyarsa kuɗi a cikin bankinta na GT Bank akai-akai a cikin wannan shekarar ba tare da sanin dalili ba, sai dai daga bisani an bayyana cewa sabida wani bashi ne wanda ita ta ce bata karɓa ba. An cire mata kuɗi sau da dama a cikin bankinta kuma akai-akai, wanda kuɗin sun haɗa da 3,000, 5,000 har 19,000, wanda suke musu tagging da loan repayment. A dalilin haka, Very Dark Man tare da mahaifiyarsa suka ziyarci bankin GT da ke Abuja domin bin ba'asi da bin gaskiya. Sai dai daga bisani ne bankin ya sa aka kama wannan mutumi tare da zarginsa bisa cewa ya fito ya zargi GT Bank a social media. Su a ganin su bai kamata a ce ya fito ya bayyana abin a social media ba, saboda hakan zai kashe musu kasuwa, sai dai ya je bankin ya same su sannan su yi resolving issue ɗin. A yanzu dai haka an sa an kama Very Dark Man kuma yana can a kulle a dalilin wannan zargi da ya a social media. To amma idan kai ne wannan abu ya faru da kai, shin bayyana gaskiya ko kuma bayyana abin da aka yi maka ya zama laifi kenan? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section domin mu duba. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri irin wannan ya sauka a cikin wayarku. Mun gode.